Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a wannan bidiyon. To, a yau zan yi mana bayani ne akan wasu abubuwa guda biyu wanda yana da matuƙar muhimmanci ka gan su ka kuma san amfanin su a cikin WhatsApp ɗinka. Abu na farko shine zan nuna mana idan kana so in an turo ma a hoto ya riƙa zuwa da quality da aka turo ma shi. Ma'ana, kamar yadda kuka sani, an tura hoto ta cikin WhatsApp, quality sai na raguwa. To, idan an turo ma, kana so ya zo ma da kyakkyawan quality, abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, akwai lokacin da zaka ga wani group ɗin ana turo hotuna na banza ko kuma hotunan da baka buƙata. To, waɗannan zan nuna ma ta yadda zaka kashe, ma'ana in an turo ko da wani abu aka turo na banza, ba za ka gan shi ya shigo cikin wayarka ba ma kwata-kwata. Na gani yadda ake yi, ku biyo mu daga farkon bidiyon zuwa ƙarshe. Amma kafin nan, da Allah ina roƙonka, idan har yau ne farkon ziyartar ka wannan channel mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe. Wannan shine zai baka dama daga zarar mun ɗora sabon bidiyo a sanar da kai cewar mun ɗora sabon bidiyo. Haka abinda zaka fara yi shine zaka fara buɗe WhatsApp naka kamar haka. Abu na farko zan faɗa, zan je ne kamar yadda na gaya muku, in kana so ka samu hoto mai quality, sai ka danna waɗannan abubuwan guda uku, ɗigo-ɗigon nan ga su nan na sama daga gefe, sai ka danna setting. Bayan ka danna setting, sai ka zo nan gurin inda aka sa storage and data, sai ka yi ƙasa. Abu na ƙarshe za ka ga an sa photo upload quality, kun gan shi? To, idan ka bar shi a nan, idan kana buƙatar best quality, shine za ka bar shi a na biyun nan. In kuma kana buƙatar auto recommended, ma'ana ya danganta da yanayin datan ka ko wane ne haka. To, amma in kana buƙatar best quality, ma'ana quality mai kyau akan yadda aka turo shi, shine za ka bar shi a na biyun nan kamar yadda kuka ga nawa yake. Da aka yanzu duk wanda ya turo min da hoto, quality sa ba zai ragu ba, zai zo min a asalin yadda ya turo min. Ma'ana idan ya turo min hoton nan yana da quality kamar na MB 3, to idan na a wayansa, to ni ma a nawa zai zo min da wannan quality na MB guda 3. Sannan abu na biyu da na ce zan nuna muku shine kamar yanzu zan iya shiga cikin WhatsApp ɗina in shiga wani group. Kamar yanzu misali idan na shiga wannan group ɗin, gashi nan haka. To, misali sai ya kasance ana turo abubuwan da ba na so ina ganin su a cikin wayata, sakamakon akwai kowa za ga wannan ya turo wancan shirman, wancan ya turo wancan abun, kai kuma baka so idan an turo yake zuwa cikin wayarka, kuma baka son ka fita daga wannan group ɗin. To, abin da za ka yi shine za ka danna nan gurin wajen inda aka sa sunan group ɗin. Bayan ya buɗe ma, sai kai ƙasa kamar haka. Za ka ga inda aka rubuta media visibility, abu na uku kenan. Gashi nan na farko, na biyu, to sai ka shiga na uku, media visibility. To, nan dukkan in ka sa shi a sai ka zo ka sa shi a na ƙarshe nan ya koma no. To, yanzu idan ka bar shi a no ya koma okay, duk wani hoto da za a turo ba zai shigo cikin wayanka ba kwata-kwata. Ba yadda za a yi shigo cikin wayanka sakamakon ka riga ka kashe shi. Da haka ka ga baka fita daga group ɗin ba, sa'annan kuma ka riga ka kashe duk wani hoto da za a turo ma da baka buƙata, ba za ka gan shi ba. To, amma ina so ne ni in gani, shi yasa zan mai da shi. Amma idan duk baka buƙata, za ka sa shi a wannan no ɗin ne na ƙarshe. In uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yau. Da Allah idan har bidiyon ya burge ka, kada ka manta kai like, sannan kai sharing ga dukkanin 'yan uwa a dukkanin social media da suke amfani da su. Na gode.